A wannan bidiyon za mu nuna ma yadda faifanka za ta zama ‘yar ƙarama saboda tsadan faifa da ake fama da shi yanzu a Moniepoint POS. Sannan kuma za a daina blocking terminal ɗinka in an sa PIN ba daidai ba ya wuce sau uku. Kawai ka danna mana alamar ƙararrawa da subscribing. Yawwa, saboda in sabo ne kai, saboda in mun ɗora update ka riƙa gani. Yanzu za mu fara insha Allahu. Assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ka channel ɗin na farko, ka yi mana subscribing saboda za mu riƙa kawo update abin da ya shafi Moniepoint insha Allahu. Wannan ƙaramin faifan da kuka gani da farko, kowa faifan shi haka za ta riƙa dawowa idan ya yi wannan abin da za a yi yanzu. Ma'ana update ne za ka yi akan terminal ɗinka. Sannan kuma bayan ka yi, akwai amfanuwan cewa yawan PIN da ake sawa ba daidai ba sau uku su ma blocking ɗin terminal sai ka canza PIN. To daga yau ta kau, ba za a ƙara blocking ba. Sai dai mutane mu kiyaye, mu daina barin mutum ya sa PIN sau ɗaya, sau biyu ba daidai ba, mu bar shi ya sa na uku. Saboda doka ne, za a zo a ce ai ka bari ne yana guessing. Saboda haka za a iya kama ka. Idan ka buɗe app market, kana buɗe app market ka taɓa shi, zai buɗe ma, za ka ga update, sai ka taɓa update ɗin. Idan ka taɓa update ɗin, za ka ga shi ya dawo ƙasa, kai ka ƙara taɓa update ɗin again. In ya dawo zai nuna ma install in ka gama updating ɗin. Yanzu ga nan zai yi. Yawa, na taɓa update ɗin na ƙasa, zai kai 100% yana counting, yana gamawa kawai zai nuna ma install, sai ka installing. Lallai mutane mu kiyaye, kar mu bari mutane su riƙa sa mana PIN ba daidai ba so ɗaya, so biyu, kuma a sa na ukun. In suna sawa sau biyu, ku ce su je gaba. Abin da za ka ƙaru da shi bai wuce 1,000, 2,000 ba, ya ja ma rigima. Yawwa, saboda akwai macuta sosai waɗanda suke biyowa. Kun ga yanzu ya gama, sai ka danna install kawai. Kana danna install shikenan. Waɗanda ba su subscribing ba a wannan channel ɗin, su taimake mu su subscribing saboda amfanuwan juna. Za mu riƙa ɗora update abin da ya shafi POS, ba wai Moniepoint kawai ba, insha Allahu. Da matsalolin da ake fuskanta, yanda za ka kare kanka, da kuma waƴansu ci gaba da suke zuwa. Musamman ma yanzu da ake tunanin wannan abun na CBN da zai fara, za mu kawo update akan yadda abubuwa za su kasance masu sauƙi ga masu POS insha Allahu a cikin wannan channel ɗin. Yanzu sai ka danna open ko done idan ka gama kenan. Masha Allahu, ka danna done idan sabuwa ne, idan kuma tsohuwa ne kawai ko ka danna done ɗin ko ka danna open kawai, sai ka ci gaba da aiki. Za ka ga idan ka cire kuɗi ko ka tura, za ta dawo kamar wannan faifan zai riƙa ma printing kamar wannan.
Gode da bani lokacin ku da kuka yi, kuma insha Allahu zan ci gaba da kawo muku update akan abin da zai amfane mu, abin da ya shafi sabgan POS insha Allahu. Na gode, a huta lafiya.